Sai mu kwana anan ina ba ku kissar mijin da ya kama matarsa da matar da ta kama mijinta da kuma illar wannan abar wajen shigar da kwartanci cikin harkar aure. Wannan abar, miji ya kawo min ta matarsa, mace ta kawo min namijinta. Na tura kamfanin wayar, an bin bincike, an gano inda take zuwa. Akwai wace mata ce ta tafi Saudiya, kuma abin takaici wallahi hadda biza, hadda sitamfin shiga Saudiya da sitamfin fitowa da tsaraba, amma kuma tana Abuja satin ta 3. Duk wayoyinta ne muka bi wannan, muka bi aka yi tracking, aka gano duk sound. Wato waya yanzu babu sirri a wayan nan wallahi, ƙara ma kai gaskiya. Duk message ɗin da ka tura, duk wanda aka turo ma, duk sound bidiyon da ka karɓan, ana neman a dawo da su duka, za a iya dawo da su ko ka goge. Wallahi ko ka goge, akwai yaran da za su dawo da su duka. Da haka da uwarta ta ce an mata sharri, sai na kira SS, na ce su taimaka mana da Allah a yi mana tracking nambobin nan. Wallahi da suka kawo result ɗin a cikin kwamfuta, aka buɗe sawun iri-iri, gashi ana ta fasikanci da yadda aka shirya abin, da wanda ya kawalcin, da wanda ya ɗauke ta, da yadda aka shirya mijin cewa ta tafi Saudiya, da har wanda ya kawo tsaraba, duk sai da gano sacin wayar. Sannan mace ta kama mijinta yana neman ƙanwarta, mace ta kama mijinta yana neman ƴar aikinta, mace ta kama miji yana neman ƴaƴanta mata guda biyu, ƴaƴansa kuma da ya haifa. Waɗannan ɓangaren cin amana bai da kyau. An kawo mana uwa tana neman ɗanta, an na kawo kaka yana neman jikarsa. Wannan fayil ɗin ma ni ba na son taɓa shi kwata-kwata. Uwa da ciki, ya da ciki. Akwai wanda aka zo mana yewa uwa ciki, yewa ya ciki. So wannan ɓangaren kamar maguzawa muka koma wannan ɓangaren yanzu. Cin amana aure tsakanin maza da mata sai wanda Allah ya kiyaye, wanda Allah ya tsare, kuma Allah ya tsare.